بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 21 ga watan 4 Rabi'u Thani, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi ya wallafa. ‘Yan uwa, muna babi na 18, mun shiga fasali na biyu, ko kuma mun ƙarasa fasali a na'am a kusan fasali na huɗu a wannan babin. A yau kuma za mu tashi a fasali na huɗu, mai na ɗaya, na biyu, na uku. In ba ku manta ba, wannan babin yana magana game da diwani, taska ta gwamnati, yadda ake tara dukiya ta gwamnati da kuma yadda ake raba dukiyan nan, tun kama ga salari na ma'aikata, ƙaramin zango na salari wanda yake wages wanda ake biya daily ko kuma a sati, da kuma wasu kyautatawa da ake yi, duka ƙarƙashin wannan a asusu ake yin su na diwan. Wanda mun sha faɗa muhimmancin dukiya a musulunci ya saka a ɗaya daga cikin abubuwa na tattalin arziki na samun dukiya musulunci ya saka shi cikin shika-shikan musulunci shine ba da zakka. Don haka lalle dukiya tana da matuƙar muhimmanci, balma tana ɗaya daga cikin abubuwa biyar wanda shari'ar musulunci kacokan ta zo da kiyaye su. Shari'ar musulunci ta zo da kiyaye a addini, rayuwa ta ɗan adam, hankali na ɗan adam, tsatso na ɗan adam da dukiya ta ɗan adam. To don shi ne kaga malam yake ta maganganu akan wannan fasali, a kai ya kawo ya yi bayanin ga yadda ake outsourcing ɗin kuɗi a daula ta musulunci, ga kuma yadda ake raba su. To don haka yau za mu shiga fasali na huɗu ƙarƙashin wannan babi na 18, wanda shafi kenan na 264, shafi na 264. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa ammal qismu sani bil a'mali min rusumin wa huquq.
Fayashtamilu ala sittati fusul. Ahaduha tahdidul amali bima yatamayyazu bihi min ghairihi wa tafsilu nawahihi allati takhtalifu ahkamuha, فيجعل لكل بلد حدا لا يشاركه فيه غيره، ويفصل نواهي كل بلد إذا اختلفت أحكام نواهيه، وإن اختلفت أحكام الضياع في كل ناحية فصلت ضياؤه كتفصيل نواحيه، وإن لم تختلف اقتصر على تفصيل النواحي دون الضياء. Yace wannan fasali wanda yake magana game da abin da ya shafi a waton salary, albashi, da kuma haƙoƙi na mutane daban-daban. Ina za a samu kuɗin albashi? Nan za mu je. Ina daula za ta samu source of income ɗinta? A nan za mu ji. Da wasu duk hanyoyi da ake na samu. To daga nan kuma idan aka haɗa wannan dukiyar, sai a juyar da ita zuwa ga waɗanda suka cincince ta. Wannan shi ya nuna mana haƙiƙani na tsari na daula ta musulunci, ga musuluncin baki ɗaya. A Mala yake cewa to wannan fasalin wanda ke magana game da tattara kuɗi da kuma rarraba su according to masu su, ya kasa shi zuwa gida shida. Na ɗaya, abin da ya kamata a kula cikin waɗannan abubuwa guda shida shine iyakance kowane gari. Kowane gari ya zama an iyakance shi ga inda haddin shi yake. A ga iyaka nan, daga an kawo daga wuri kaza zuwa wuri kaza an shiga gari kaza, riƙon wani ne, mai gari wani shi yake da wannan riƙo. Ya ce saboda wannan shi zai sa kowane gari a gano hukunce-hukuncen da suka cincince shi. Don ita daula a kowace ƙasa da kowane gari ya bambanta wasu hukunce-hukunce da wasu similarities da dissimilarities waɗanda suka keɓance shi. Idan muka duba a farkon daula ta musulunci, garuruwan musulunci sun bambanta. Akwai waɗanda ainihinsu garuruwa ne na ainihin musulmi, a nan ne musulunci ya tashi, don haka a 'yan garin musulmi ne, ainihin musulmi. Akwai waɗanda kuma cin su aka yi da yaƙi, akwai waɗanda sulhu aka yi da su, su biya jizya, akwai waɗanda wato su biya haraji, su waɗancan waɗanda aka ci da yaƙi su za su biya jizya. To kowane gari ya bambanta hukuncin shi dangane da wani gari. Nan akwai wannan ƙasa abin da za su biya jizya za su biya, wannan haraji za su biya, wannan kaza, wannan kaza. Don haka kowane ƙasa ya kamata a san iyakarta, a san kowa ke riƙonta, saboda hikimar da take ciki na gano waɗanda suke riƙon ƙasa. Idan aka samu wani matsala, an san wanda za a tuntuɓa. Amma idan aka bar abubuwa kara zube, babu cewa ga iyakar wani daga wani, daga wuri kaza zuwa wuri kaza nan mulkin wani ya fara, to kaga ba a san ina shi. Idan aka samu ma dispute na karɓa haraji ko wani abu, to ba za a iya ganewa ba. Amma kowa ya san ƙasa te daga ina take farawa, daga ina take ƙarewa. To ya ce in ga daula a wannan na karɓa haraji, abun farko da za a yi, kowane gari a san iyakacin shi, iyakar shi, inda yake farawa da inda yake ƙarewa. Ya ce har wayo ba garin ba kawai, kai hadda gundumomi, shine abuya nan. Idan gundumomi Hukunce-hukuncensu sun canza, to ko su a yi musu iyaka. Daga nan zuwa wuri kaza unguwa ce ta kafiran amana. Daga nan zuwa wuri kaza na waɗanda za su wanda aka yi yarjejeniya da su ne za su biya abin nan jizya ko haraji. Daga nan zuwa nan unguwa ce ta musulmi. To idan akwai cikin gari guda akwai irin wannan saɓani, to ya kamata duka a san wannan iyaka. Wannan shi ya bayu da mu fahimci kenan cewa ba a hana musulmi su zauna da waɗanda ba musulmi ba a cikin gidajensu, a cikin garuruwansu, matuƙat an sa ƙa'idodi da dokoki waɗanda ba za a karya su ba kuma ba za su tafi da waton identity na musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci Makka, ya ci Madina, ya yi hijira, cikin abubuwan farko-farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, me ya yi? Shi ne aka yi abin nan Treaty of Madina. Muna ji ko? Treaty of me? Madina. Babu ga yadda za ku zauna, ga yadda za ku zauna, ba za mu cuce ku ba, kuma ba za ku cuce mu ba, sannan abubuwan ku ga shi a kiyaye muku shi ba tare da cutarwa ba. To ya halatta a zauna tare, amma kowa ya san matsayin shi. Wannan shi zai bayu da maganar da nake son in yi ta abin da ya faru a majalisa a yau, majalisar wakilai, game da Islamic abin nan issues. To, kun ji abu na farko ko? To sai mu je abu na biyu wanda ya kamata su treasury ta gwamnati ta yi. Mala ya ce wal faslu sani, abu na biyu, an yadhkura halal baladi hal futuwa anwa aw sulha wa mastaqarra alayhi hukmu ardihi min ushrin aw kharaj wa hal ikhtalafat ahkamuhu wa nawahihi aw tasawat, fa innahu la yakhlu min thalathati ahwalin: imma an yakuna jami'uhu ardu ushrin aw jami'uhu ardu kharajin aw yakuna ba'dahu ushran wa ba'dahu kharaja. Fa in kana jami'uhu arda ushrin lam yalzam ithbatu masaihi, لأن الأشر على الزرع دون المساحة، ويكون ما استؤنف زرعه مرفوعا إلى ديوان العشر لا مستخرجا منه، ويلزم تسمية أربابه عند رفعه إلى الديوان، لأن وجوب العشر فيه معتبر بأربابه دون رقاب الأرض. Yace abu na biyu da gwamnati za ta yi ta musulunci game da tsara wannan treasury na gano kowa abin da zai biya shine ko wani halin ko wani gari ya zama an yi rikodin ɗin shi. Gari kaza cin shi aka yi da yaƙi, gari kaza fatahu an ka yi ba tare da yaƙi ba, sannan yarjejeniyar da aka yi da gari kaza yarjejeniya kaza ce da yarjejeniya kaza, su wane ga abin da aka yi musu sauƙi su biya haraji. Kun san ko wajen haraji za a duba wadata ta mutane. In ba ku manta ba, mun karanta a can baya cewa shi yadda ake fitar da haraji abu ne na ijtihadi na shugaba. Idan waɗanda za su biya haraji a daula ta musulunci masu kuɗi ne, to yana da bambanci da waɗanda talakawa ne. Har wa yau waɗannan idan abin da suke fitarwa a daula ta musulunci, kuɗin da suke samu yana da ƙima, yana da yawa, to ya kamata harajin su ya fi waɗanda ba su amfana da daula ta musulunci. Misali, yanzu da a ƙaddara Najeriya daula ce ta musulunci, ya kamata a ce waɗannan waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke cikin gidajenmu, Harajin da za a wa irin masu sai da spare part na mota bai ɗai ƙila ga waɗanda suke sai da maganuka, saboda shi spare part da sai da fridge da wasu kayan electronics, sai mutum ya ci ya ƙoshi sannan zai je neman kayan mota. Amma magani, ko kana da shi ko baka da shi, zaka sayi magani. To harajin masu sai da magani ya kamata ya zama ya yi ƙasa da irin masu sai da abinci, sai da harajin da ya zama abubuwan su na ba na buƙata ce, ba necessity ba ne, abin da ake faɗa ga fiƙihu, wato wai ba daruriyat ne ba, ba hajiyat ne ba, tajmilat ne, tahsiniyat ne, abubuwa ne na ado. To nan har wayo malam ya yi magana abin da idan ƙasa ce ta haraji, abin da za a kula da shi shine faɗin ƙasar. In kuma jizya ne, abin da ba haraji ba ne, abin da za a kula da shi shine abin da amfanin gonar da aka fitar. Kun ga kenan wannan ya nuna muna ga kowane a ƙasa akwai abubuwan da ya kamata a kula da su. Na'am. Har wa yau akwai khilafi ahli, wa in kana ba'dahu ushran wa ba'dahu kharajan, usila fi diwan al-ushri ma kana minhu ushran wa fi diwan al-kharaj ma kana minhu kharajan, li ikhtilaf al-hukm fiha, wa ujra ala kulli wahidin minhuma ma yahtassu bi hukmi. Ita ce dai maganar da yake ta ƙara tantancewa ta cewa idan haraji ne, ƙasar ta haraji, kun san ga ƙa'ida ta musulunci, za mu gani a can ƙarshen wannan fasalin zai yi magana na cewa haraji fa wanda ake sa masu shi ba waɗanda suke musulmi ba, waɗanda suka zo suka zauna ƙasan musulmi, sai a sa musu haraji, kafiran amana kenan. A sa musu haraji na sun zo ƙasan musulmi, sun amfana da hanyoyinsu da duk wasu basic amenities nasu, titi ne da sauransu da sauransu. Na shi ne gaskiya jama'a, mu a nan mutanenmu na arewa, musamman na ce arewa, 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 ana cutatar mu ƙwaran gaske, ba kaɗan ba ake cutatar mu. Wa'annan mutanen da suke zuwa da sunan ƙasa ɗaya, kai mutumin arewa kai ka yadda da ƙasa ɗaya, amma su ba su yadda da wannan ba. Yadda suke gida a cikin gidajenmu, don ba cikin magaruruwanmu ba, su a saida musu filaye, su yi gidaje, su yi masana'antu, su miƙe ƙafafunsu, su yi wandaƙa, su yi iko, su fito da kayansu yadda suke so. Mai miniskirt ta fito da miniskirt ɗinta, mai abin nan short nika ya fito da short nika ɗin shi a cikin ƙasashen musulmi. Kai musulmi baka saka haka a ƙasarsu. To ka gani, Malam ce dajin su ma dabbobi mu sai sun hana muna. Baka isa kai musulmi ka tashi ka buɗe business a can ba, yanzu za su halaka shi. Ina wa ma zai baka haya? In ka gani mai sana'a a can, to wata sana'a ce wadda bata da muhimmanci, ba wai wata sana'a ce wadda take kawo kuɗi abin nan ba. Gida ko baka isa ba. To kaga da gwamnoninmu za su duba duk daga sunan wannan, duk masu irin wannan sana'a sa musu haraji, a yi source of abin nan, duk ƙasan ma ita ma ita state ɗin ita ma ta amfana da su, su biya haraji. Yanzu bincike ya tabbatar Cewa duka da yawa ƙwayoyin da ake shigowa da su a garuruwanmu daga can ake zuwa da su. Su ba su sha, amma mu su kawo muna, yaranmu su sha su taɓalɓale su zama mutanen banza. In maganan nan ta tabbata, wani ke gaya muna a Kano akwai wurin da wani ke saida, wannan arnin ke saida ƙwaya. Idan mutum ya sha ƙwaya, har da wani ɗan restroom ke gefe. In ya sha bai iya abin nan, sai ya koma can ya abin nan kafin ta ɗan dai sake shi, ya zama yana iya tangaɗa ya tangaɗa ya wuce gida. Abin da ke faruwa fa. Ka gani? To wannan sakacin namu ya yawa. Kai kan da gonakai da me da me da sauransu. Ya kamata a ce gwamnoninmu su yi wani abu a kai. Su hana, in ma shari'a za a yi a hana, kamar da ba su bari mu ma ba za mu bari ba. Yadda ba su sai dan muna la'ance mu ma ba za mu sai dan musu a nan ba. Sai ai ta yi. Sannan sun fi buƙata da mu fiye da yadda muke buƙata da su. Su wa'annan masu magana agitating na cewa a raba ƙasa, wallahi ƙarya suke. Wannan dukiyar tasu da suke da ita a arewa, wallahi ba su isa su ɗauke ta su kai ta can ba. Babu irin wauta ta irin wannan mutane. Kuna cikin gidajen mutane, kuna amfana da mutane, amma kullum kira kuke a raba ƙasa. Don haka kaga ashe mun san ba shari'a musulunci ce ake ba, amma dai duk wanda ba musulmi yake gidan musulmi, dole shi biya haraji na wannan amfanuwa da yake yi da security da ake saman mashi, a good atmosphere. Don ko babu komi har gobe ɗin, duk da tashin hankalin da ake cewa arewa ta fi can. Ya kamata gaskiya gwamnoninmu su duba wannan. Last week da na yi tafiya muna tare da wani daga cikin manya-manyan hizba na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan. Kaji abubuwa na renin hankali da renin wayo da sakaci irin namu da suke muna, mun yi shiru. Ya kamata masu mulki su kula da waɗannan abubuwa, mu san ciwon kanmu. Harkar ƙwaya ɗin nan da ake magana, wadda ta kai muna ko'ina, waɗannan motocin nasu da suke zuwa da su daga kudu, irin wannan luxurious, a sa task force su riƙa binciken su, bincike mai kyau, wanda da yawa ƙwayoyi cikin waɗannan abubuwa, cikin waɗannan motocin ake zuwa da su. Da yawa waɗannan ƙwayoyin cikin wannan luxurious ɗin ake zuwa da su da sauran motocinsu a sai dan ma mutanenmu. Kuma abu ya lalace, ba matan aure ba, ba jawarawa ba, ba budare ba, ba samari ba, duka sai wanda Allah tsari. Allah ya sauka. To nan malam kamar da muka ce ya ƙara bayani ne game da bambancin haraji. Shi haraji ana kula da faɗin ƙasa, a ce ga abin da za su biya square. Shi kuma jizya ta bambanta da issue na haraji. Don haka ga haraji, ko za musulmi ne ko ba musulmi ba ne ya aiki akan gona ɗin nan, once dai wannan wanda suke aiki akan ta ba musulmi ba ne, to dai harajin nan shi za a biya, daɗa ko haya suka yi ko ba haya suka yi ba. Wannan kenan. Ban sani ba, da yake na ce ina son mu yi magana sosai kusan guda biyu a wannan karatun, ina gudun ya cinye mana lokaci ya zan ba mu kai ga matsaya ba. Kila muna iya tsayawa a nan domin mu tattauna wannan issue wanda yake cikin lokacin shi da kuma mahimmancin shi da jawo hankali. A taƙaice dai yau a karatun da muka yi shine game da haraji.
Wanda ɗaya ne daga hanyoyi da ake outsourcing ake samun kuɗi na biyan haraji, na biyan albashi da sauran buƙatu na mutane. Wannan haraji ana karɓar shi wajen amfanin gona da kuma sauran ayyuka da waɗanda suke zaune a ƙasar musulmi suke yi. Amma saboda adalci na shari'a ta musulunci, ba a wa wannan bugun ɗiyan kaɗe ba, ba a yi mashi cinikin goro ba, sai an tsaya an tantance wa zai biya haraji, wa zai biya jizya, sannan wanda zai biya haraji da wani dalili zai biya haraji, wanda zai biya jizya ta wani ɓangare zai biya jizya. Wannan shine malam yake magana cikin abubuwa shida da malam ya ambata. Yau mun yi abubuwa biyu, insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko, karatu na gaba za mu ƙarasa. Kuma kamar da yake dai mun yi ta samun tafiye-tafiye, mun yi zaton wannan littafin za mu ƙarasa shi wannan shekara, amma dai ba mu sani ba saboda mu saka wani insha Allah. Fatar dai Allah ya muna jagora, ya Ubangiji, abin da muka karanta ka ƙara muna fahimta, wanda ka fahimtar da mu ka ba mu iko aiki da shi, ka ba mu lada, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Magana ta da nace za mu tattauna game da bill ɗin da wani ɗaya daga cikin 'yan majalisa musulmi na arewa, na ga ana ce mashi Honorable Misau, ina gan daga Bauchi kenan, ya yi sponsoring aka karanta gaban majalisa akan cewa suna son a amending ɗin constitution, a sauran sassa na constitution 38 da naman ta dai sections ɗin da suka yi magana akan abin nan na personal matters na mutum na musulmi, su ne waɗanda Islamic shari'a za ta yi covering, wanda kuma suka zo wanda constitution ya yarda da su. Aka ce nan personal matters su ne Islamic personal matters, shine abin da ya shafi auratayya, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi aure muka ce ko auratayya kenan ko, abin da ya shafi rabon gado, sai mai kuma? Eh? Akwai wani abu bayan wannan? To, wa'annan abubuwa duk da su mun ga ana ta samun cin karo da juna, kamar abin da ya faru yake faruwa a kwanan nan a Suleja. Suleja ne ko ya sunan garin nan na cikin Kaduna? Eh? Jere. Kun gane ko? Duk da cewa na ga wani ko ɗan shi sarkin Jeren ne ko nami yana cewa kada a tattauna game da issue na baban shi. Ai wannan magana ba ta baban shi bace, magana ce ta addini. Ko ya ƙi ko ya so, dole mu tattauna ta. Kun gane ko? Dole a tattauna ta. Saboda me? Ta zama issue na concern na musulmi, ba issue ne na late sarkin Jere ba, Allah ya ji kanshi da rahama. Mun gani shi late sarkin Jere ya aure Nenadi Usman. Da Allah ya mashi rasuwa, sai su abin nan suka raba gado based on zaman shi shi musulmi. To shine ita ta kai ƙara, shine kotu ta ce within, kotu a Kaduna ta ce within ko kwana 3 ne abin nan duka dukiyar nan da komi a tattara a kawo ma kotu. Wanda wannan issue ɗin an yi shi ba da daɗewa ba a Kano. An je High Court, an je Supreme Court. Supreme Court ta tabbata, sorry, an je Court of Appeal, ta tabbatar da cewa by virtue of zaman shi musulmi, lallai Islamic abin nan kotu ta musulunci da Islamic injunction su za su yi abin nan na yadda za su za a amfani da su, shari'a musulunci za a amfani da ita wajen raba gadon shi. Kun gane? Wajen me? Wajen raba gadon shi.
To kaga wannan, na yi muku wannan mukaddima ne don ku san yadda abubuwan suke tafiya. Ko su ɗin waɗanda constitution ɗin suka yadda, in ba mu tashi muka zage ba, muka nuna jaruntaka da ilimi, to ko su ɗin ba za su bari mu zartar da su ba. Gashi dai wannan cikin constitution ɗin yake, amma duk da su, ku duba ko magana ta hijabi fa, an je kotu, kotu ta ce a abin nan tana da dama ta sa hijabi, amma har yanzu wannan issue ɗin yana nan yana lingering a garuruwan nan na kudu. Amma dan renin wayo, kamar da muka ambata ɗazu, yanzu kan mashin ko ina za ka gani a cikin garuruwan mu mai miniskirt ta zo, kuma ba wanda ke tsangwamarta. Da kan taboce, babu hijabi, da miniskirt, da transparent dress, da wani iri, kuma ba wanda zai tsangwamata. Amma mu yarinya tana makaranta ta sa hijabi shine suke cewa discrimination wai. Wanda ga hakikanin gaskiya ko su a littafansu wannan tsaraicin babu shi. Fastocinsu ne ba su gaya musu gaskiya, don idan suka gaya musu gaskiya ba za su je coci ɗin ba, ko kuma suna da wani personal interest akan ganin abin da, tunda wasu ma fastocin abin nan lalatattu ne, sun fi son su gane su haka nan. Haka ba su gaya musu gaskiya, su fito yadda Mary ɗin ke fitowa, ita suke kwaikwayo. Coming back to maganar mu ta majalisa. Majalisa an karanta wannan bill, kuma alhamdulillahi 'yan majalisar mu sun yi rawar gani. In gani ɗan majalisa daga abin nan Anka, mai representing ɗin Anka da Talatan Mafara, da wani mai representing ina ganin Bida ne da sauransu, da wani daga Kano. Duka sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi defending ɗin cewa lallai wannan bill ɗin da abin aka kawo ya kamata a duba kuma a yi amending ɗin constitution akan wannan. To maganganu sun fara tashi online newspaper, kafin gobe mu gani abin nan printed abin nan papers su fito da nasu, sun fara maganganu ana son a yi islamizing ɗin Najeriya. Kusan su sun iya propaganda. Ana son a islamizing ɗin abin nan Najeriya. Wanda wa'annan justification da suka kawo na suna son abin da kawai suka ce a ɗebe wannan abin nan personal Islamic matters, a cire personal ɗin, saboda yanzu akwai issue na Islamic banking, akwai issue na kaza, akwai issue na kaza, wanda wannan da aka yi magana bai covering ɗinsu ba. To a wannan nake kira ga 'yan majalisar mu, na ga wasu daga cikin colleagues ɗinsu. Na farko, lalle wannan ɗan majalisa ya yi ƙoƙari, kuma ba shawara ce ta aikinsu. Yana da kyau irin wannan sensitive issue kafin a kai shi majalisa, kamar da suka san duk wani abu wanda yake sensitive ko kuma yake da muhimmanci, kafin a shiga majalisa sai an tsaya an dandake shi, an yi lobbying, an yi duk abin da ake yi kafin a shiga majalisa. Ban ce ba a yi ba, amma dai ya kamata a yi fiye da haka. 'Yan majalisar mu ɗin nan masu kumfan baki, idan wani bill ya zo ba mu gane su a wannan bill ɗin ba, wasun su ko zuwa ba su yi ba, ko sun zo kuma ƙila sun fita, ba mu gane su ba, ko ba a yi da su ba ne, ko kuma sun noƙe ne, ko kuma Allah wadaran naka lalace ne, sun ji an fara magana ce ta kada a ce suna kishin musulunci, suka abin ga suka yi sneaking suka fita su oho. Ba mu gane su ba, su yi magana ba. Mun san sai an ba dama, amma dai na duba ban gane su ba. Har aka gama sallar magariba ɗin ina bibiya abin. Bayan wannan, 'yan majalisar mu daga kudu, ina questioning ɗinsu, Akan irin yadda suke wa issue na addini riƙon sakainar kashi. Addini nan ba na arewa ba ne, addini nan na kowa ne, ko ba haka ba? Yadda 'yan majalisar arewa suka zo suka musulmi suka yi defending ɗin wannan, muna zaton 'yan majalisar kudu waɗanda suke musulmi sun fi namu ƙwarewa, sun fi nasu propaganda, kuma su suka iya da nasu ɗin, da za su fito su zagi dantse da abin zai fi ƙima, zai fi armashi. Amma ƙila gwamnoninsu suke wa ka gwamna shi hana su su dawo, abin nan shi hana su ticket. Ina suke? Ba mu gansu ba, su yi magana ba. Don haka gaskiya shi ɗan abin nan Honorable Misau, Allah saka mashi da alkhairi, ya kamata a ƙarfafa shi da kuma duk waɗanda suka tashi suka yi magana da ma waɗanda suke da niyyar magana ba su yi ba. A yi ƙoƙari a ga lalle wannan an zage dantse yadda suka san suna a passing ɗin sauran bills, to kowanne ya kamata su yi ƙoƙari su ga wannan an yi passing ɗin shi. Har wa yau magana propaganda, shi ma wanda suka yi sponsoring da mutanen shi, su ma su shirya masu ma sayan pages a gidan jarida da ina da ina, su ma su sa wannan propaganda. Abin da suka fi mu iyawa kenan. Ko duk wannan abubuwan duk da ake yi na siyasar ƙasa na propaganda ce suke. Mu kuma muna da tsoro, muna wasu suna jin tsoron a ce suna da kishi na addinin su, gashi nan kowane da nashi abin nan tunani. Muna jira mu ga abin da zai faru. Na biyu, mun sha magana a wannan masallaci har wa yau game da majalisa. Akwai wani abu da ke damun shine duk lokacin da federal government suka kawo wani policy na taimaka ma 'yan ƙasa akan wani bashi ne, wani tallafi ne, ƙarƙashin banki ne ko ƙarƙashin wata ma'aikata ce, sai ka gani wannan bashin an sa interest. Tafi wannan interest ɗin ko da single digit interest ne, mu dai ga addinin musulunci duk yadda interest yake interest ne. Da interest abin nan 1% da abin nan 100% da 300%, as far as Islam is concerned duka ɗaya ne. Mu ba wai ƙarancin shi ba. Don haka a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu musulmi, a matsayinmu muna forming ɗin majority, ko maƙiyin Allah ya san 'yan Najeriya su ne, abin nan, musulmi su ne majority. Muna da hakki a dukiyar ƙasar nan. In dai har gwamnati policies da take kawowa domin rage raɗaɗin talauci da tattalin arziki, in ya zama akwai wasu daga cikin jama'a wannan gwamnati ɗin ba su more ma wannan policy da aka kawo ba, kun ga objective da aims na wannan policy ɗin is defeated. Ba a ci kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Sai dai in akwai wata manufa, dama ana yin haka ne domin don musulmi kada su amfana. Kuma wannan abin shi ya bayyana. Da yawa su waɗanda ba musulmin ba sun fahimci duk abin da aka kawo, in dai akwai interest, wani duk abin da ake samu wala ya haƙura da shi. Don haka a nan nike cewa mun sha kira da za mu samu 'yan majalisa, kuma ba dole sai ɗan majalisa ba, ko a individual level wani zai iya sponsoring ɗin bill a je majalisa. Duk wani tallafi da bashi da gwamnati za ta ba da ya zama zero interest. Ba dai ɗan ƙasa ake son amfana ba, collateral ne ya kawo, in certificate ɗin shi ce collateral gata, in mene, in guarantor ne dai gashi, Amma dai wannan interest ɗin, wannan interest ko yaya ka kira shi, wala interest ne. Academic abin nan, me ake ce musu, akwai wani charges da suke cewa admin charges ka kira su ko mai interest ne. Don haka da Allah muna kira ga masu kishi a tashi a yi sponsoring ɗin wannan bill ɗin. Kuma idan aka yi sponsoring ɗin wannan bill, ba musulmi kawai za su amfana ba, amma su ɗin saboda ƙiyayya ta musulunci sun fi son ɗin a sa interest ɗin, ko da mutanen su za su biya interest ɗin, amma mu kada mu amfana. Ba ka faɗa min ko me eh? Ka san ido ya fara nisa.
Ni ma ban zo da glasses.
Eh?
NELFUND ne sun kashe yanzu so far.
Eh?
NELFUND sun ake ba yan tallafi wa bashi.
Eh. Eh.
Sun sake wajen biliyoyi.
Wajen biliyan 350 ne na basussukan da ake ba da.
Wanda aka bayar so far.
Shi NELFUND ɗin na mene kenan?
Bashi ne da aka ba su. Ake ba su.
Ake ba student. Kuma akwai interest ɗin.
Charges ne.
Eh, a to ai charges ɗin.
Amma ba ma amfana abu mutanen ba
Da shekin.
Ka san wato mu abin da ke damun mu, bayan ma interest ɗin, muna da ƙauyanci. Kun gane, a ko da yaushe ba mu, Allah saka alheri, wajen kun ga abin nan wajen 10 billion ko? A na ga 10 billion, na ga 350.
Over 10 billion aka sake.
Aka sake na bashi na 'yan makaranta, amma da yawa cikin mutane 350,000 suka amfana a wannan 10 billion ɗin. Amma idan ka bincika wannan percentage na amfani ɗin musulmi, kila mira abin percentage da suka amfana bai taka kara karya ba. To muna da matsaloli, wallahi muna da matsaloli ba 'yan kaɗan ba. Akwai matsaloli na awareness, rashin exposure da rashin, yes, accessibility na abubuwa, ga sunan matsaloli wanda ya kamata 'yan bokonmu da matasa a riƙa wayar da mutane da kai, a babbar mutane cikin kifin rijiya akan wannan. Ka gani wannan kuɗin makarantar da aka ƙara, mu da muke malaman jami'a mun san lalle da yawa waɗanda wallahi saboda wannan kuɗin tuition fees ɗin da kake gani, wallahi sai su bar karatu. Ba da daɗewa ba akwai wani student ɗina da ya zo, kai shi ne ma class rep, ga ƙoƙari, amma har aka zo ga jarabawa ya kasa biyan kuɗin makaranta. Nan yanzu kun ga suna son ma makarantun ne ko su zama kamar private schools. To ya kamata wannan duka basussukan mu samu wanda za su zo su yi sponsoring duk abin da gwamnatin za ta kawo. Ba kuɗin nan dai ba na al'umma ba ne, me wannan interest ɗin zai wa gwamnati in dai ba son kawai wata manufa ba? A cire tunda mu ba za mu wani duk yadda kai mai fatawa, duk yadda kai mashi fatawa, balle ni dai ban wa mutum fatawa ya je ya ci riba. Ni ɗin nan na ƙi tafiya abin nan bankuna na abin nan an so bashi na gida, to bai ma fatawa kai kuma ka je ka anso. To duk yadda kai mai ba zai ci ba. Wallahi ya fi so haka nan, saboda musulmi na ƙwarai musulmi ne, kuma ina kiyaye ƙa'idodin musulunci shi. To don haka da Allah ina kira da jama'a a yi ƙoƙari a yi sponsoring ɗin wannan bill, kuma aka yi abin a haɗa da 'yan majalisa masu kishi, a yi ƙoƙarin a je a yi moving ɗin abin nan, passing ɗin shi, a ga lallai wannan bill ɗin ya ga rana. Wannan kenan. Idan kuka duba nan na sakacin da muke da shi, abubuwa da yawa mun sha faɗa. Kamar yanzu yau ɗin da muka duba, da yawa waɗanda ni tsammanin in gani cikin majalisa ban gansu ba. Ban sani ba ko shi Honorable Misau kila kafin ya shiga bai gaya musu ba, wane ya kamata a ce kana nan, wane ya kamata a ce kana nan, ko su ne ba su zo ba. Kaga sai an zo an gama, an zo an shawo mu, sannan a zo a kama ta wasu maganganu waɗanda ba su da daɗin ci. Don haka Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙarfafa gwiwar shi. Kuma wannan abin da ya kamata a riƙa yi kawai, in an yi na duniya, to abin da ya shafi al'amarinka na lahira ka kula da shi, saboda wannan rayuwa ba ta da tabbas. Wani da ya zo majalisar nan so ɗaya zai zo, ba zai sake zuwa ba, kuma ya kafa tarihi. In ka zo ka kafa tarihi, sai ka yi wanda tun sadda aka fara demokuraɗiyya ɗin nan yana ciki, amma bai yi wani abin amfani ba. Dama tasirinka shine yake da matuƙar muhimmanci a majalisa. Fatar Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai mu dakata a nan. Wanda yake akwai ƙarin bayani ko tambaya? Babu ko? Wani abu? Babu? Allah ya sa mu dace. Har yanzu game da littafi, na gaya muku cewa ku kawo suggestion na littafin da za mu yi insha Allah in muka ƙarasa wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.